Tsakanin mai kuɗi da talaka, ni fa wuri ɗaya tak na ga mai kuɗi iya girmama talaka. Idan an yi rasuwa ko ɗaurin aure ko addu'ar buɗe gida, wani dai taro, duk wanda isa za a haɗu tsakanin talaka da mai kuɗi, al'umma su taru. To a wannan wurin, dodon masu manyan rigunan nan shiru za su yi, sai sun diba haka. Sai sun ga mutumin da ifa kowanne shiga talauci, yake cikin damuwa, rigarsa ta nuna cewa iya cikin matsala, fuskarsa ta gwada yunwa zuriya. Sai a ce, "Malam, matso kusa kai mana addu'a." To ni a ma'auni na, a manufarsu, idan suka yi addu'a sun sani cewa Allah dai. Amma idan talakan yi, Allah ya ji tausansu saboda wannan mutum, wop, i saukar da kayan, kuma a hannunsu za su zo. Kun ga sai da sun kai da talaka. Amma in ba wannan wurin ba, to billahi lazi ta ko ina sai dai ka ji ana cewa talaka, "Da Allah ku ɗan ja baya. Ba na so bi titi in sabida akwai talakawa a wurin." An taru a ƙofar gida ne, sai ya fita ta escape door. Irin ƙofar nan ta baya, wop, sai ya fita ya bar talakan a nan. Idan an kira wayarsa, ya ki ɗauka. In ya ga ka matsa masa, yi reject. Idan ka ƙara damuwarsa, yi blocking ɗinka. Idan ka zo gidansa kuma a ce baya nan. Wop, su koma Germany ba su Malaysia. Kai talaka kayi naka ya ƙare. Duka addu'o'in talakawa ne Ubangiji yake amsa. Don haka idan za mu yi masa addu'a, sai mu san hikimar da za mu yi. Ga mai hikima. To ni na yi na.